Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Iyaye su lura da yaransu da abin da suke yaɗuwa da shi a waya. Ko kun san cewa TikTok yanzu ta goge account ɗin yara miliyan 7 saboda yada fasadi? Yanzu ba inda ake yada fasadi kamar TikTok. TikTok ya zama bala'i. TikTok zai kai yaran ku jahannama. Ba inda ake yada bala'i yanzu kamar TikTok. Yanzu renin ma sai da ya kai matsayin reni. Mata ne yanzu suka fito a TikTok, na yi magana, sai wace kowace mace ce ta fito ko ta ɗauko wani hoton malami ta liƙa, ta tarawa, tana cewa wai ga gwanina, ga wanda nake so ya zama uban 'ya'yana. A'udhu billahi. A hakan a TikTok, yara wanda ba su balaga ba ga sunan suna TikTok. Wallahi sai da TikTok ta goge yara account ɗinsu miliyan 7, miliyan 7 ba yaran ku suke yanzu. Kuma banda TikTok, yanzu akwai wani abin da ake yi musu na game wanda yana nan, shi ma bayani ne akan haka. Wanda ya kafa abin a America yake, amma yana da wurare a ƙasashen Larabawa. Application ne yanzu na wasan yara. Farko za a ga game ne, amma daga ƙarshe sai kai ka zuwa ga ɗakin Ka'aba. Daga ƙarshe game ɗin shine ka rusa ɗakin Ka'aba. Yana nan, gashi nan, hoto ne a waya nan da bayanan, gashi nan. Da ƙarfi da yaji Yahudu Nasara su suke juyar da mutanen musulmai. Haka suke, haka suke. Waddu law takfuru kama kafaru wa takununa sawa'a. Suna burin ku zama arna irin su, ku zama daidai. Kullum burin da suke ta yi kenan. Yau da ba addinin Musulunci a duniyan nan, haka za kowa yana harkokin sa, amma duk shirin da ake yi ana yin shiri ne akan wa? Addinin Musulunci. To ala ayi hal, wannan shine saƙon mu. Ku duba ku gani abin da yaran ku ke yi a TikTok. TikTok ya zama musiba, ya zama bala'i. Kowace yarinya sai ga ta fito gaban kyamara tana rawa, abin da bai wuce minti 2 zuwa 3 ba, ka ga bala'in da ake yadawa a cikinsa. Bala'in da ke cikinsa minti bai kai minti 1 ba fa, saƙon ne kawai za, amma bala'in da ke cikinsa ya wuce tunaninka. Kuma gashi nan iyaye suna kallo. Wannan bala'in ne yasa shi kamfani TikTok ɗin ya ɗauki wannan matakin. To saboda haka sai an kula. In ba haka ba za mu kuka da kanmu a gaban Allah. Yaran ba za su ca kuma wuyanmu su ce, "Baba, me yasa baka kula da ni ba na hallaka?" To sakonmu zuwa ga al'umma ne wannan. Ya kamata a kula, a duba. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya tsare mu, ya tsare zuriyarmu, ya amintar da mu daga cikin irin wa'innan musibu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka ba mu shugabanninmu ikon magance matsalar da ke ƙasar nan. Alamu da ya nuna cewa an ɗauko gyara, insha Allah. Ko ba haka ba ne? Eh, insha Allah. Alamu, Allah sa a ɗore, kuma Allah sa waɗanda suke tada ƙayan baya a ƙasar nan, Allah ka sa a yi mana maganinsu. Ƙasar ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, ko akwai ta? In an rusa Najeriya, ina za mu je? Ba inda za mu je. Saboda haka dole mu yi ƙasar mu addu'a Allah ya zauna da ita lafiya. Duk wanda kuma ke ƙoƙarin rusa ƙasan, ai dole mu yi addu'a Allah ya rusa shi. Shine magana. Allah ya ba mu shugabannin mu iko wajen magance wannan matsala. Ya kuma kun ga amfanin addu'a kenan. Shine idan kuka yi addu'a sai Allah ya karkato da zuciyarsu su yi muku abin da kuke so. In kuka tsine musu, sai Allah ya watsa zuciyarsu su ci gaba da hawa kanku suna muku diran mikiya. Shikenan kawai. In ka gane karatun ka gane, shine kawai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yau akwai TikTok ko wanda 'yan mata ke yi yanzu, a ɗauko rikakken malami na sunna a kara hotonsa, wata ta zo ta yi zaune gabansa tana waƙa tana nuna shi, wai ga masoyinta. Saboda tsabar raina hankalin jama'a da rashin sanin girman Allah da addinin Allah da rashin sanin darajar kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don malamai wakilta annabawa suke. Mace mai son malami so da gaskiya haka za ta nemi soyayyarsa?
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.